Ya al'ummar Niger, yaro da babba, ina fatan kun san suwaye 'yan Najeriya a idon Niger yau. Mutane waɗanda ba sa son ci gaban Niger, mutane waɗanda ba sa son zaman lafiyar Niger, mutane waɗanda ba sa son kwanciyar hankalin Niger a yau. Tuntuni mun gani take-taken Najeriya shine tana biɗar fitina tsakaninta da Niger. Yanzu kuma sai an ka zo gaba inda an ka samu dama, Turawa sun shiga cikinsu, suna so su tura su, su kuma su kai rikici, su kai hargitsi a Niger. Yau kai ɗan Najeriya, kai da baka san ciwon kanka ba, dan ka kai hari a Niger, wata riba za ka samu? Kai wanga sojan da ke magana, ba namiji kake ba, kuma sojawa ire-iren ku na Najeriya ba mazaje ne ba. Abinda ya sa ni ce sojawanku na Najeriya ba jarumai ne ba, ba mazaje ne ba. Yau ɗan ta'adda guda, ɗan ta'adda guda ya baye ku. In ku jarumai ne a yau 'yan Najeriya, kakin ku je ku kai hari a Niger, ku je ku kamo Bello Turji. In kun kamo Bello Turji, sannan ne za ku nuna mana ku jarumai ne.
Ka duba, wai kai a haka wai soja kake cewa wai sojan Najeriya ba sojoji ba ne. Na maka tambaya, baka damun da amsa ba. Inda ka san me sojan Najeriya, kai sojan Nijar, wallahi baka isa ka fito ma ka ce zaka zagi sojan Najeriya, har ka ce sojan Najeriya wai ba maza ba ne, su zo kashe su za ku yi kamancin naka. To idan ka fasa ko idan kun fasa, kun rena Allah da ya halicce ku. Kai ma ɗayan ga naka bidiyo ɗinka, ka ce sojojin Najeriya su zo ko, amma su sake matansu kafin su zo, saboda dukkan musu kabarurrukansu a Nijar. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Gaskiya yanzu na tabbatar wasu daga cikinku 'yan Nijar, wasu daga cikinku, ba duka ba, wasu daga cikinku 'yan Nijar babu wannan, babu wannan, ba kai. Kana wai su zo, su zo, har ma daɗin masifar ma kuke janyowa, masifar ma kuke jin daɗin jawo ta, har kana wai su zo za a musu kabarurrukan su a Nijar. Wa iyazu billah, la ilaha illallah. Yau ga masu neman masifa ido a rufe. To alfarman Annabi da Alƙur'ani, masifar da kuke nema sai dai ta fada a kanku.
Ai yan Najeriya kuma mutane shiru. Duk ɗan Najeriya da ya ce ba Nijar ba zai yaƙa, ƙarya yake. ECOWAS ɗin ma Najeriya ta take ɗaukar yaunanta. Ku ce za ku yaƙe mu. Mun san Faransa ita ta ce za ta ba Tinubu, saboda shi bai rabe ne uban son kuɗi. Ita ta ce za ta ba shi kuɗi da makamai. Mu Allah muka riƙe da ƙasashen da suke mulkin soja wanda za su kama mana saboda Allah. Tunda mu ba mu shiga harkar ta ba dan mu yaƙe ta. Yau ECOWAS ba ECOWAS ba, Tinubu da Najeriya za ku ce za su yaƙe mu.
Allah ya da kanki zai kare insha Allah. Yar wahala kawai ƙaba. Wato ke rasa mijin aure dama daga gani bala'in ki ne yasa ma in kin yi aure aka sake ki, ko kuma bala'in ki ne hana ki yin aure in baki taɓa yin aure ba. Banza, mahaukaciya kawai. Ba ki da aiki sai kiran bala'i da masifa. To in Allah da akan ki zai kare, yar wahala, da ke da ire-iren ki, mahaukaciya da kikiya jaka.
To na ji matuƙar mamaki yadda na ga su wawayen 'yan Nijar yadda suka fito suna bidiyo tare da zagi na shugabanninmu da aibata iyayenmu da cin mutuncin 'yan uwanmu da mu kanmu 'yan Najeriya. Kar ku manta, dukkanin abin da ya ja wannan abin fa shine sanadiyyar ɗaukar ku da muka yi a matsayin ɗaya, addinin mu ɗaya, harshen mu ɗaya, muna kallon ku a matsayin 'yan uwanmu. Shi yasa har muka bada attention akan matsalolin ku. Lokacin da kuka fito kuka nuna muhimmancin Bazoum a gare ku, za a muku juyin mulki. Haka muka kwana ba bacci tsawon kwana 2 muna ta'addoyi a gare ku tare da posting, muka ja hankalin duniya akan juyin mulkin nan, wanda mu ba 'yan Nijar bane, amma saboda da kuka nuna Bazoum yana da muhimmanci a gurin ku, haka muka bada attention din mu. Duk ɗan Najeriya posting yake, musamman mu 'yan arewa. Amma yau saboda an zo an samu wannan matsalar, kun fito sai zagi da cin mutunci da nuna cewa ku a shirye kuke da ku yaƙi, ku fito ku taimaki ƙasar ku wajen ai wannan yaƙi. To mu zira muku ido zami.
Ga wasu 'yan Nijar masu ƙaramar ƙwaƙwalwa wadda ba su ma san me suke ba, wanda Suke cewa wai Nijeriya za ta yaƙe su. Ta yaya? Ku ba ku da hankali ne? Ta yaya Najeriya za ta yaƙe ku? Kar fa ku manta, ita fa Nijar ita ma 'yar ƙungiyar ECOWAS ne. Abin da ake nufi da ƙungiyar ECOWAS, kamar ku ne ku buɗe group na makaranta ko na wani abu daban na haɗin kai, ɗaya a cikin ku ba shi da lafiya, ba za ku taimaka mar ba? Kenan ku jahilai ne, ba ku da fahimta, ba kuma san me kuke ba.
Assalamu alaikum, sako zuwa ga al'ummar Nijar. Dan Allah dan Annabi, al'ummar Nijar, ku taimaka ku daina zagin mu. Na rantse da Allah, zagin da kuke mana yayi yawa. Mu ma fa muna son ƙasar mu, mu ma 'yan Najeriya ne, kuma muna kishin Najeriya, kuma muna son shugabannin mu. Zagin da kuke mana, na rantse da Allah, yayi yawa. Ku zagi sojojin mu, ku zagi mu 'yan ƙasar, ku zagi shugabannin mu. Wallahi muna jin haushi, dannewa muke. Dan Allah dan Annabi, ku taimaka ku daina zagin mu. Duk da dai mu ma a cikin wasu suna zagin naku, amma mu masu zagin naku ba su kai ku yawan da mu kuke zagin mu. Dan Allah dan Annabi, mu taimaka mu daina zagin juna. Kuma batun kuna tunanin Najeriya ce za ta yaƙi Nijar, a'a, mu fa ba Najeriya ba ce, ƙungiya ce ta ECOWAS za ta yi wannan yaƙi a ƙarƙashin ƙungiya ta ECOWAS, ba mu ba ne ba 'yan Najeriya. Dan Allah dan Annabi, a taimaka a daina zagin mu, roƙo muke yi. Allah ya ba mu zaman lafiya.
To yan uwa 'yan Nijeriya da 'yan Nijar, abinda nake so da ku, kowa ya kai zuciya ne sai ya sa wuƙa shi cikin kube. Kun gane, wannan yaƙin da ake nufi ba wai 'yan Najeriya ba ne suka yi ƙudurin su zo su yaƙi Nijar, a'a. Wannan makilci ne na Yahudu da Nasara wanda tun ba yau ba da ma sun kitsa shi. Kowa ya san a duk duniya babu ƙasashe guda biyu masu mu'amala da juna wanda mutanen su jinsi ɗaya kamar Najeriya da Nijar. Ku sani, abinda kwanciyar hankali da lumana bai ba da ba, tashin hankali da bala'i ba ba da. Da ƙarfin bindiga iyayi da Amerika Afghanistan da ba ta huta ba ta tsere. Wallahi yan wajen Malla Umar ta amsa, shekara 30 aka yi Malla Umar da ya faɗi. Ku duba matsin da suka sa shugaban ƙasar Venezuela, Nicolas Maduro. Nicolas Maduro haka suka matsa shi, suka matsa shi, sai da Rasha ta kai mai ɗauki. Yanzu haka Nicolas Maduro yana sama, in ba ku sani ba. Ku sani, Amerikawa ba mutanen kirki ba ne da Faransa. Baƙaƙe yan uwana, kiran da nake muku har yau ina ƙara muku jan kunne, ku so baƙaƙe yan uwanmu. Wannan abin kaddara ta faru ta yadda Allah ya halicci Bazoum. Allah ya rubuta dole Bazoum ya zama shugaban ƙasar Nijar. Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya rubuta ga ranar da Bazoum zai yi sabka. In ma Allah bai kaddara Bazoum zai komo mulki ba, wallahi ba ECOWAS ba da Amerika da Faransa, duk duniyar nan ta tare, ba wanda ya isa mai doshi.
Na zo a matsayina na shugaba, ba a kan wakilin gwamnati ba. Abin da yake faruwa tsakanin Najeriya da Niger abu ne wanda ya damu dukkanin waɗanda suke mazauna ƙasashen. Ba mu taɓa samun matsala tsakaninmu da Niger ba, kuma ba ma fatan Allah ya kawo matsala. Bai kamata shugabanni na addini da na al'ada da kuma shugabannin al'umma waɗanda suke da hanya zauna su sa ido akan irin wannan ba. Saboda haka mun zo da fatan zuwanmu zai buɗe hanya ta samun ci gaba na tattaunawa tsakanin hukumar Nijar da Najeriya. Mun yi magana da shugaban ƙasa, mun saurari jawabi mai kyau daga wajensa, kuma yanzu za mu je Najeriya insha Allah, za mu samu shugaban ƙasar Najeriya, za mu isar da wannan sako. Ina zaton wannan shine sako na farko tsakanin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa. Ba sako ba ne da za mu zauna mai magana gidan rediyo kafin mu isar da sako, sai dai muna kira ga al'umma duk inda suke ai mana addu'a, Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya.
Alhamdulillah, wannan saƙo ne zuwa ga 'yan uwa musulmi malaman Najeriya. Malamai na Najeriya, babu abin da za mu yi muku illa addu'a ta Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya nuna mana fuskokin juna a aljanna Firdausi. Wannan ya nuna muna cewa kun yarda da cewa tabbace haƙiƙan Nijeriya da Nijar kamar wa da ƙanina ko kuma Hassan da Husaini ne. Kuma ku yi imani da ainihin faɗar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa al-muslim akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Babu malamai na Izala, babu malamai na ɗariƙa a cikin Najeriya face kowa ya fito ya yi nasiha da ainihin wato tsoratarwa game da tinkarar wannan ƙasa tamu ta Nijar da sha'anin yaƙi.
Bisibil ilafi Allah ya Sama sarki tabara gatan bawa ya jalla gwanina. Allahu gatan bawa ya jalla gwanina. Almi ya muna sarki, almi ta kadir sarki, jallawa ki duma maru da Allah makashina. Tabara gatan bawa ina maka kuka, Allah ka ci da maraye mai uwa ba shi so ba. Allah ina maka kuka, ba kuka da tuwo ba, kuma ba kuka na kula ba, in lokacin zaɓe nan ya zo maka ɗana, Allah ka saba zumna da mai sama sarki.